على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا يوم الدين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa, barkanmu da azumin yau, barkanmu kuma da saduwa a wannan lokaci kuma a wannan rana mai albarka, cikin wata mai girma, wata mai albarka, watan azumi na shekara 1447 a hijira daga hijira na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai kwana 6 ga watan March na shekara 2026, daga cikin zawiya na sai Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale nan Gwange. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah, yau kwana 16, 17 ga watan azumi, ya fara naɗo taburman shi ya tafi. To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah kuma Allah ya karɓa daga gare mu duka. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الحمد لله. Kamar yadda muka sani, jiya muka tsaya akan wannan aya, wannan sura, kuma sanadiyan saukar da wannan sura shine hadisin nan na Sayyidina Anas bin Malik, inda yana cewa: عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا إلى أحد فراعنة العرب. Sayyidina Anas ya rawaito cewa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tura ɗaya daga cikin mutanensa, ma'ana daga cikin sahabbansa, ya tafi gurin wani mutum shaiɗani, mutumin nan daga fara'i, daga fir'aunoni, tsabar shaiɗancin shi da kafircin shi. Sayyidina Muhammad ya aika a kirawo shi, sai sahabin da Sayyidina Muhammad ya aike shi ya ce, wannan mutumin fa jabbari ne, mutumin nan shaidani ne, ko na je na kira shi ba zai zo ba, kar ya je ya faɗi abin da zai ɓata mana rai. Manzon Allah ya ce mishi, ka tafi kawai, kai dai ka je ka kira shi, ka ce ni ina kiran shi. Sai mutumin ya tafi, da ya tafi ya je ya kirawo shi, ya ce ka zo, manzon Allah yana kiranka. Ya ce masa, je ka ka ce mishi a ba zan dawo ba.
To ai shi ya san cewa shi Sayyidina Muhammad in ya kira shi kawai illa ya ce mishi Allah ya faɗa, ga abin da Allah ya faɗa. Sai ya ce mishi, ka gaya mun mana akan Ubangijin Muhammad ɗin, shi daga gol ne ko daga azurfa ne wanda har ya damu yana kiran mu daga shi, ko daga nihas ne? Sai sahabbin ya koma ga Rasulillah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa mishi ga abin da mutumin nan ya faɗa. Sai manzon Allah ya ƙara ce mishi, ka ƙara komawa gare shi ka kirawo mana shi. Ya ƙara tafiya, har ila yau mutum ya ƙara maimaita wannan abin da ya faɗa, ya ce mishi ka je ka gaya masa. Sai mutumin ya ƙara zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce mishi gashi fa abin da mutumin nan ya ƙara faɗa. Sai manzon Allah bai yi magana ba. Sai Ubangiji Allah ya aika masa wata jajimare babba da shi mutumin ya ganta kuma tana bin shi a kan shi, shi ya yi tsammanin wani alheri ne ya zo gare shi. Ashe shi bai san me yake tafiya, me yake gudana ba. Da ya gani sai ya gane cewan sai azaba ne ashe, sai ya faɗa kan shi, sai ya yanke rabin shi ɗin, ya mutu mutumin. Allah ya kiyaye mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب. والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Alif Lam Mim Ra. Wannan sura ayoyinta duka-duka 30, 43. Kuma wannan sura an saukar da ita a Madina. Kuma akwai abubuwa na al'ajabi a cikinta wanda Ubangiji Allah ya yi magana a kan shi. Ita suran nan farkonta Alif Lam Mim Ra, Allahu alam bizalik. Duka malamai suka haɗu irinta kamar sauran asurori wanda suka sauka da ire-iren wannan harufa a yayyanken nan. Shine Alif Lam Mim Ra, malamai duk suka yi fassaran wannan da Allahu a'lam. Tilka ayatul kitab, wa'annan ayoyi wanda su ne mu'jizozi wanda Allah ya saukarwa Sayyidina Muhammad a cikin wannan Alƙur'ani, takaddan da ya fi kowane takadda a duniya. Wallazi
والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq, wannan takadda wanda Ubangijinka ya Muhammad ya saukar maka daga sama, ma'ana Alƙur'ani mai girma Allah ya saukar maka daga sama, shine takaddan gaskiya, kuma takadda mai cike da gaskiya, kuma babu wata ƙarya da ta shiga a cikin wannan Alƙur'ani. Duk ayoyin shi, duk hukuncin da ya zo da shi, duk abin da ya taho da shi a cikin wannan, ya zo a cikin wannan Alƙur'ani, duka gaskiya ne. Shine ya ce wala yahtamilu shak, babu ko shakka ko kokanto a cikin wannan takarda. Walakinna aksaran nasi la yu'minun, mafi aksarin mutane ko mafi yawan mutane ba su yi imani ba duk da gaskiyan wannan takarda.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Allah subhanahu wata'ala, wato Ubangiji, shine wanda ya ɗaga sama, ya ɗaga sama ya kife ta akan ƙasa, wanda babu wani icen da ya tare ta, ko wani bango, ko wani ice, ko wani ƙarfe ya tare ta. Wannan ma abun mamaki ne daga cikin abubuwa na al'ajabi na Allah. Za ka ga sama ne, duk da girmanta, duk da kominta, gashi nan Ubangiji Allah ya kife ta, kuma samanta akwai mutane fa, akwai mala'iku a samanta. Kuma gashi su tauraru, su wata, su rana duk suna ƙasan wannan abin nan sama, amma duk da haka Allah ya riƙe ta da ikonsa, bata faɗi ba. Shine ya ce wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Kuma yayi wata nam summa stawa ala al arsh. Kuma Ubangiji Allah bayan ya halicci wannan, sai ya zauna daidai makaminsa a arashinsa, ba wai yana zaune kamar sarki yana zaune a kujeransa ba, a'a, ba haka ba ne. Wannan makami ne na Allah, kuma girma irin na Allah, shi kaɗai irin zaman da yayi ta shi ya sani, ba mu ba ne. Istiwa yaliqu bi maqamihi, wanda yayi daidai da makaminsa. Wa sakhara shamsa wal qamar, kuma Ubangiji Allah yayi wata da rana, kullun yajri li ajalin musamma, kowa yana tafiya akan lokacin shi, kowa an adana mishi lokaci yadda yake tafiya. Wannan rana za ta fita a nan garinmu tun daga sassafe ƙarfe 6 rana za ta fara fita, sai ta je kuma za ta ƙara faɗuwa ma kaman ƙarfe 6 da yamma. Wannan iko ne na Allah, yana jujjuya wata da rana akan lokacinsu suna tafiya, kuma ba don komai ba, kawai saboda don maslahan bayinsa ne, don maslahan bayinsa ne, kuma don su san irgensu ne. Litalamu adada sinina wal hisab. A kullun yajri li ajalin musamma, kowannensu yana tafiya a lokacin da Ubangiji Allah ya bashi, ya rubuta mishi, kuma ya umurce shi da shi. Tun da aka umurce su za su yi tafiyansu, su yi ta tafiyansu, su yi gudunsu, duk a lokacin da Allah ya ba su wannan umurnin da aka musu, har tashin lahira ba za su fasa ba, kuma ba za su yi barna da shi ba. Duk yadda Allah ya umurce su haka za su yi tafiyan nan har tashin lahira. Da fatan an gane.
يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Shine yake sarrafa wa bayinsa dukkanin lamarinsu na duniya da na lahira. Duk shine mai tafiyar da lamarin bayinsa, Ubangiji Allah. Yufassilul ayati, shine mai bayyana duka ayoyinsa, kuma yana bayyana su ga mutane saboda la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, saboda ku yadda da akwai mutuwa, akwai tashi bayan mutuwa, kuma akwai taruwa a gaban Allah. Saboda haka dan ku yadda ne Ubangiji Allah yana nuna wannan ayoyi gaba ɗaya. Zaka duba wata, ka duba rana, ka duba duk abubuwan da ka gani halittun Allah ɗin, duk akwai abun mamaki a ciki.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار. Ubangiji Allah mai girma shine wanda ya shimfiɗa wannan ƙasa, ya halicce ta, ya shimfiɗa ta, ya miƙe ta, ya faɗaɗa ta saboda maslahan bayinsa. Kuma bayan haka ya akwai duwatsu akan ƙasa, Allah ya halicce su a cikinta, akwai bishiyoyi, kuma duk da haka akwai koguna. To duk da haka ba su hana ɗan adam gine-gine da rayuwa a kanta ba.
Sun rayu a kanta, da ɗan adam da dabbobi, duk da ƙasan Allah ya yi ta, kuma ya faɗaɗa ta akan komi saboda ɗan adam ya samu ya wala a cikinta, ya gina gidajensu su ishe shi su zauna a kai. Duka wannan Ubangiji Allah ya yi shi saboda ɗan adam ne fa, duk saboda maslahar ɗan adam. Yanzu idan kun kula, idan za a yi tafiya, sai ku ga in kaɗan ne za ku bar gari, in kun bar gari to sauran wajen duka jeji ne. In kun kula, jeji ya fi cikin gari yawa. To don haka Ubangiji Allah shi ya faɗaɗa garin nan saboda ya ishi mutane bayinsa. Da fatan an gane. To saboda halittan wannan duwatsu a cikinta da tayar da bishiyoyi a cikinta bai hana ɗan adam ya gina gida ko ya zauna ko ya ga maslaharsa a cikinsa, a cikin wannan ƙasan ba ne. Da fatan an gane.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Kuma ga wani abun mamaki, wasu suka sani, wasu ba su sani ba. Daga 'ya'yan itatuwa, kowane 'ya'yan itatuwa su ma Ubangiji Allah kamar yadda ya halicci ɗan adam mace da namiji, cikin 'ya'yan itatuwa ma akwai mata akwai maza a cikinsu. Kowanne Ubangiji Allah ya halicce shi guda biyu biyu biyu, mace da namiji, mace da namiji. Hakan nan kuma Ubangiji Allah ya bambanta su a ɗanɗano, kuma ya halicce su a haka saboda menene? Yanzu idan misali ka kawo bishiya ka kafa a gidanka, kana so ta yi maka 'ya'ya, to wanda ka siya a gurinsu masu sai da bishiya, masu iya bishiyoyi wannan, za su zo su ɗauki wani abu sai su ɗaura su ce an mata aure shi kenan saboda ta haifu. Amma idan kawai an zo an kafa ta, ba wai tare da tun daga ka siya daga can akwai aurenta ko a nan, ba za ta haifu ba, babu. Da fatan ana ganewa. To wannan duka hikima ce ta Ubangiji Allah. Don haka ya ce min kulli samarati ja'alna fiha zawjayn ithnayn yughshi al-layla an-nahar. Hakan nan kuma yughshi al-layla an-nahar, dare yakan zuwa idan rana ya taho, rana lokacin shi ya kai, kawai sai kaga dare shi ma ya zo ya fara aikinsa. Dare shi ma in lokacin shi aikin shi ya ƙare, sai kaga lokacin shi ya wuce, sai kaga rana zai zo. Akwai wanda ya isa in dare ya zo ya ce zai buɗe rana ta haskaka gari ne? Babu. Ko gwamnati ba za ta iya buɗewa ba. Wannan hikima ce ta Allah, kuma ƙaddara ce, iko ne na Allah, ba wanda ya isa ya yi wannan shishigi akan wannan, shi kaɗai ya yi abunsa, kuma shi kaɗai zai sarrafa abunsa. Kuma wannan duka Allah ya yi shi ba don komai ba ne sai maslahar bayi. Da fatan an gane.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To wannan duka Allah ya yi su ayoyi ne ga mutanen da za su yi tunani ga Allah, kuma za su yi tunani ga halittan Allah.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان، صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من نخيل وأعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
A cikin ƙasashe ma akwai ƙasa guda biyu wanda za ka gansu maƙota ne, amma wannan ƙasa in an yi shuki a ita zai tsira, zai tashi, zai zama noma, zai zama gona mai kyau, amma wannan na kusa da ita idan aka yi noma a ita ba zai tashi ba. Haka halittan Allah yake. Kamar ma akwai a mutane, akwai mutum Allah ya bashi haifuwa da yawa, ɗaya kuma za ka gan shi yana guda, yaro ɗaya ko biyu, ɗaya kuma za ka gan shi ko ɗayan nan ma yana nema bai samu ba. Halittan Allah ne. To a ƙasa ma haka yake, wannan ƙasa ƙasa ce, kuma ga ɗaya dab kusa da ita, sai a yi shuka a nan, sai ka ga zai tashi, zai yi kyau. Nan kuma in an shuka, ko da aka shuka, la'alla ko ba zai tashi ba, ko zai ma mutu, in ya tashi ma mutuwa zai yi. To wannan wani iko ne na Ubangiji Allah. Yanzu misali, kar mu kai shi da nisa, misali mu ce Kala Balge. Menene ma'anan Kala Balge? Kalu balqa, wato al-ard al-balqa allati la az-zira'a la taqum fiha. Wato Kalu Balqa da lugha Arabiya ne wannan sunan. Kawai da yake shiwa kuma nasu daban ne, sai suka ce Kala Balge, amma Kalu Balqa ƙasa wanda ba abin nan ba ta yin noma, noma da baya tashi a kanta. Sai ka ga ƙasashen da suke kusa da ita, ƙauyukan nan gaba ɗaya suna tashi, su abin nan suna yin noma, amma ita noma baya tashi a ita. Da fatan an gane. To don haka Ubangiji Allah ya ce, wa fil ardi qita'un mutajawirat, qita' mutajawirat, wannan ma ƙasa, wancan ma ƙasa, akwai kuma maƙota ne, su maƙota ne, a haɗe ne, wannan maƙocin wannan, amma nan in ka shuka sai ka ga zai tashi, nan kuma in ka shuka ba zai tashi ba. In baka yi nisa ba, mu yi ba za mu yi nisa ba, gashi nan a Maiwa nan, nan tsakanin su kwalta ne, nan ƙasa, nan ƙasa. To can akwai ruwa ne haka a tare. To wajen ruwan nan za ka ga za a shuka masara, za a shuka shinkafa, amma nan tsallake babu ruwa, sai dai gero su menene su menene zai tashi. To idan fa gari ya buce kan wannan wajen ma ba zai tayar da haka ɗin ma. Da fatan an gane. Wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwan. Wannan kuma Ubangiji Allah yana nuna ikonsa akan 'ya'yan itatuwa da duk amfani dai na gonaki. Duk amfani na gonaki. Yanzu misali, da mangoro, da tumatir, da lemun zaƙi, da lemun tsami, da ayaba, da wannan su gero ne, su masara ne, su shinkafa ne, duk dai abun amfanin da ake noman shi ɗin gaba ɗaya, gashi Ubangiji Allah ya ce menene? Wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghairu sinwanin yusqa bima'in wahid. Duka Ubangiji Allah ruwa guda ɗaya ne yake zuba masa. Ruwa guda ɗaya ne. Duk gonakin nan ruwa ɗaya ne, ɗanɗanon shi ɗaya ne. Ba za a ce wannan za a zuba mishi wannan ruwa daban ne, wannan kuma ruwan shi kalan shi daban ne, wannan ruwan kaza ne. A'a, ruwa ɗaya ne Ubangiji Allah zai zuba akan wannan gonan gaba ɗaya na duka duniya fa, ba wai na gari ɗaya ba ko ba wai na Najeriya kaɗai, duka duniya ruwa ɗaya ne za a zuba ma wa'annan noman nan da gonan nan gaba ɗaya za a zuba musu, in ma lambu ne, in ma gona ne, in ma mene. To idan gautan nan ka ci ne, ya za ka ji a bakinka? Ɗaci ba? Goro ɗaci ba? Amma idan ka taɓa su mangoro, su ayaba, ya za ka samu? Zaƙi, amma ruwa ɗaya ne aka zuba a ciki. Babu wanda zai canja ɗanɗanonsa sai dai lamarin Allah subhanahu wata'ala, ikonsa. Shi ne yake ikonsa, kuma shi ne idan ya zuba wannan ruwan, ɗanɗanon da zai fita shi ya yi shi haka kuma tare da ikonsa. Kuma saboda duka duka ba don komai ba ne, ba wai ba a ce wannan lemun tsami mutane ba za su ci ba, za su zubar. An yi haka ne? Za su yi amfani da shi. Komi akwai wajen amfaninsa. Komi akwai wajen amfaninsa. Yanzu goro yana da ɗaci sosai. Ba a ce za a zubar ba, mutane har suna siya da kuɗinsu, ko ba haka ba ne? To amma duk da haka wannan iko ne na Ubangiji Allah mai girma. Na.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Haka Ubangiji Allah a wannan aya na farkonta ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Ubangiji Allah yana fiffita kowanne, wannan yafi wannan, wannan yafi wannan daɗi, wannan yafi wancan zaƙi, saboda ɗanɗanon su ɗin duk Ubangiji Allah kowanne ya fiffita shi a ɗan uwan shi. Inna fi zalika laayatin liqaumin ya'qilun. Wannan ma aya ne ga masu tunani, masu tuna Allah. Suna ce wannan Ubangijinmu subhanallah shi yayi wannan. Idan kayi ga wani abu sai ka tuna Allah, kayi mamakin abun, shi ɗin ma Ubangiji Allah zai baka lada a shi, zai baka ladanka.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد.
Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan wannan abubuwan da aka ambato shi ya baka mamaki, in har kai mamaki da wannan, to fa kafirai wannan maganan su yafi abun al'ajabi, maganan su yafi abun al'ajabi, domin su suka ce, Allah yana ce sai na wa in tajafa adam qalu a iza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Idan har mun mutu, har gara ta ci jikinmu, har mun zama ƙasa wanda babu mu mun ƙare, shin kuma za a iya ƙara mai da mu mutane, a tayar da mu kuma har a je a tambaye mu? To wannan maganar su akwai abin al'ajabi. Su babu ba sa duniya gaba ɗaya wanda ba sa nan ma Ubangiji Allah ya yi su kuma ya kawo su duniya, ya halicce su tun daga ruwa, jini, sai suka zo suka zamanto aka kifa, aka sa musu ƙasusuwa, an sa musu wannan, an sa musu nama, an kifa ƙasusuwan da nama, sai aka saka musu rai, sai aka sa musu rai, sai aka hayayyafe su suka zama mutane. Wannan ma ba abun mamaki ba, ballantana idan har an yi su, har sun girma, har sun mutu, Allah ba zai iya tayar da su ba? Zai iya tayar da su. Ai Ubangiji Allah ya kawo halittarsa a wata hikima wanda na Sayyidina Ibrahim da yana so ya nuna wa mutanen cewa Allah subhanahu wa ta'ala ga irin hikiman da yake halitta bayinsa a ciki, su duba saboda su ji wannan labari. Sayyidina Ibrahim ba wai bai yarda da Allah ba, ya yarda, amma yana son mutane, ya san wannan lokaci zai zo na mutanen da za su faɗa irin wannan magana, na kafirai wanda za su faɗa. Shine ya tambayi Ubangiji Allah, Allah kuma da hikimarsa ya nuna masa saboda idan mutane suka zo daga baya su gane cewan Allah gaske, Allah da gaske yake. Da fatan an gane. Lokacin Sayyidina Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi, qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an thumma ad'uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam anna Allaha azizun Hakim. Sayyidina Ibrahim da ya ce wa Ubangiji Allah, ka nuna mun yadda kana halittan mutane. Shine Ubangiji Allah sai ya ce mishi baka yi imani ba? Ya ce la, na yi imani ya Ubangiji Allah, amma ina so in gani ne. Kuma Ubangiji Allah ya haka saboda a wannan tarihi ya zauna wa duk waɗanda suna zuwa daga baya su ji wannan tarihi na Sayyidina Ibrahim, su san cewa eh, abun gaskiya ne. Ubangiji Allah ya ce wa Sayyidina Ibrahim ya ɗau daga cikin tsuntsaye kala huɗu, da agwagwa, da kaza, da abun nan mai sunan shi, da tsuntsu wannan tattabara, kuma ya ɗau daga cikin tsuntsayen da ya kala huɗu, ya yanka shi. Babu jemage, jemage ba jikin shi ba tsuntsu ba gashi ba ne. Ya yanka shi, ya yanka su, ya yanka su, sai ya ɗau gashin su ɗin gaba ɗaya ya gauraya, ya gauraya, ya harhaɗa. In ya gaggauraya, Wannan gashin tsuntsayen nan gaba ɗaya, in an ce maka ka bincika ka cire na kowanne, za ka iya ne? Ai ba ka iya ba. Sai ya ce to kowanne ka je ka samu dutse ka ajiye kanta a kowane dutse. Summa ud'uhunna ya'tinaka sa'ya. Sai ka kirawo su, wannan tsuntsayen da ka ajiye su, za su zo maka a guje. Sayyidina Ibrahim ya yi kamar yadda Ubangiji Allah ya amurce shi. Wannan duk ana nuna mana fa ma wa'annan wanda suka yi wannan maganan, a iza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid. Da Sayyidina Ibrahim ya ajiye wannan tsuntsaye, sai Allah ya ce mishi ka kirawo su, sai ya kirawo su. To kowane gashi na tsuntsu yana hawa, yana firewa, yana je ya maƙalu akan mai shi, ba tare da hannu ta taɓa ba, ba tare da komai ba. Iko ne na Allah da ya aika mala'ikunsa da ba a ganin su suna aikin su. Kawai sai gashin ya fire ya je ya zauna a ɗan uwan shi, kowanne ya shiga a ɗan uwan shi ba tare da kuskure ko ƙaramar gashi wannan ma ta je ta maƙalu akan ƴar uwarta. Sai ya kira su suka tashi firfirfir, kowa ya fire ya zo wajensa. To ku duba ikon Allah, shi ne tun Ubangiji Allah ya halicce su tun babu, ba za a same, ba za su, wannan a ce ba za, Allah ba zai ƙara iya tashin su ba. A'a, Ubangiji Allah shine ya ce wa Sayyidina Muhammad, idan har kai mamaki daga wannan abun da muka gaya maka na baya, to akwai abun mamakin da ya fi shi. Maganan su na cewa a iza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid, in har muka mutu muka zamanto ƙasa, kuma za a iya ƙara tashin mu, kuma suna ga kamar wannan abu ba zai iya faruwa ba, don tsabar su ba su yadda ba.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أولئك الأغلال، أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wa'annan mutane da suka faɗi wannan magana na a inna lafi khalqin jadid, wannan su ne mutanen da suka yi kafirci da Allah. Wannan su ne kafirai wanda ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da ranar lahira ba. Wa ula'ika al-aghlalu fi a'naqihim, kuma su ne wanda Ubangiji Allah ranar lahira zai saka musu salka na wuta, za a ɗaure wuyansu gib a cikin wutan jahannama, wanda ba za su mutu a cikinta ba kuma ba za su fita daga ita ba, sai dai su dawwama su ta shan azaba. Wuta ga wuyansu a ɗaure da salkan wuta, kuma gashi wuta tana ta cinye su. Tsabar kafircin da suka yi da Allah, sun ƙi su yadda da Allah kuma sun ƙi su yadda da ranar lahira. Wa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, su ne kuma wanda mutanen wuta wanda za su dawwama a cikin wuta har abadin abada. Allah ya kiyaye mu.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. Kuma bayan haka suna gaggawan neman azaba da Allah ya musu alkawari da shi na ranar lahira. Suna cewa Sayyidina Muhammad, mu ba mu ga wannan azaban da kace zai same mu, to ya same mu mana. Ka ce akwai azaban da za ta same mu, wannan azabar ta same mu. Maimakon su nemi daga Allah, su nemi shiriya na Allah kuma, amma su ba hakan za su nema ba. Wai suna neman wannan azaba da aka musu alkawari da shi, suna son azaban ne ya zo musu ya same su. Suna gaggawan ganin wannan azaba, kuma suna faɗa a bisa gori da dariya haka, sun mai da shi abun wasa ne, kamar abun ba zai same su ba. Shine Ubangiji Allah ya ce, wa qad khalat min qablihimul masulat, Ba su ga wannan al'ummu na baya, ba su ji labarin da irin azaba da bala'in da ya same su da halakan da ya same su har daga azaba har sun halaka, wannan ukuban da ya sami al'ummu na baya ɗin ba za su gani ba, ya zamanto musu wa'azi ko darasi ba? Amma duk da haka sai su ce su suna neman wani azaba daban. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Haka Ubangiji Allah mai girma lazu maghfiratin ala nasi, yana gafarta wa bayinsa wanda suka yi zalunci kuma daga baya suka tuba, suka nemi gafara na Allah, sun nemi gafara daga wajensa, Ubangiji Allah ya ce zai gafarta musu zunubansu. Kuma Ubangiji Allah shadidul iqab, kuma yana da azaba mai tsanani ga wanda ya yi kafirci kuma ya mutu akan kafircinsa, kuma ya yi ganganci da taurin kai, ana ta kiran shi ga Allah ya ƙi tuba, ya ƙi komawa, a haka har ya je ya mutu. Ubangiji Allah ya ce inna rabbaka la shadidul iqab. Hakan nan Ubangiji Allah yana da tsananin azaba gare wanda bai tuba ba, ya mutu da kafirci.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih innama anta munzirun wa likulli qaumin had. Sai kafirai duk da suna yin haka ma ba su yi shiru ba, sai suka ce masa, da ma an saukar maka mu'jiza kamar na Sayyidina Isa ko na Sayyidina Musa. Mu'jizan nan na Sayyidina Isa kamar za ka raya macaccu, idan mutum ya mutu za ka raya shi, ko mutum ba shi da lafiya kwance sai ka tayar da shi, koko mu'jiza kamar na Sayyidina Musa, kamar na hannunsa da sandansa da wannan kogi da ya buɗe masa. To don haka su suke neman haka. Allah kuma Ubangiji Allah ya ce, innama anta munzirun wa likulli qaumin had. Kai ka zo kawai kana gargaɗin su ne, kuma kana wa'azantar da su, kana musu nasiha, kuma kana tsorata su da azaban lahira, duk wanda da azaban lahira wanda ga mutum wanda bai tuba ga Allah ba, wanda bai yi imani ba.
ولكل قوم هاد.
Walikulli qaumin had. Wannan jawabi ne daga Allah subhanahu wataala, ya ce wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi, kowane annabi, kai kamar ka kamar kowane annabi, kamar ka kamar kowane annabi, abun da ya zo da shi, kuma abun da Allah ya ce ka faɗa, kuma kamar yadda Allah ya ce ka kira mutane ga Allah, ko ka yi da'awa, ko ka kira su zuwa ga kalmar tauhidi, kai ma kamar su, kamar sauran annabawa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad. Ubangiji Allah mai girma shi ya san kowace mace menene a cikinta. A lokacin da ya halicce shi ne ya san wannan miji ne ko mace. Ubangiji Allah shi kaɗai ya sani. Wa ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad. Kuma yaron da yake ciki ɗin, ko mace ko miji, yana da kyau ko ba shi da kyau, ko zai ƙarasa rayuwarsa har a haife shi ko ba zai ƙarasar ba. Kuma yadda muke faɗa, mu yi kwana wata 9 da kwana 10 mata za ta haifu, ko ba haka ba ne? Amma babu wanda ya san yaushe ne matan nan ta ɗauki ciki, kwana nawa ne ta bari a baya tukun ta fara irge, a wani rana ne, a wani lokaci ne ta ɗauki wannan ciki, sai Allah shi kaɗai ya sani, babu wanda ya sani kwana nawa ta bari tukunna ta haife shi, ko kuma kwana nawa ta ƙara akan haifuwanta. Wannan duk ba mai sani sai Allah Shi kaɗai wanda ya san wannan.
وكل شيء عنده بمقدار.
Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Komi a wajen Allah a shirye yake kaf, kuma da awunsa kaf. Komi, har ruwan saman nan, idan ya fara ruwan sama farararararar, wannan kuna ganin shi, akwai irgen shi kuma akwai lokacin inda Allah ya ce mishi ka tsaya zai tsaya. Kuma duk irgen da Allah ya ce ga ɗigo kaza, adadi kaza ɗigo zai sauka, to shine zai sauka, ba zai ƙaru ba, ko da da ɗigo ɗaya ne ba zai ƙaru ba. Inda ɗigon shi, ɗigon da Allah ya ce ya ɗiga ɗin shi ne zai gama. Allah ya ce nan yau za a yi ɗigo 100,000, to shi za su zuba kuma shi kenan za su tsaya, ko kaɗan ba zai ƙara ƙarawa a kan shi ba. Misali, duk iya abin da Allah ya rubuta maka rabonka, shi daidai za ka samu, ba abin da zai hana ka samun shi, kuma ba za ka ƙaru ba, ba za ka rage daga wannan ba. Abin da Allah ya rubuta maka shi za ka samu, ko menene. Ubangiji Allah ya yi shi da awun shi da ƙaddararsa, komi da lokacinsa, kaf kaf kaf, komi a shirye kawai. Ubangiji Allah ya shirya komai nasa, da fatan an gane.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul ghaibi wa shahadatil kabirul muta'al. Ubangiji Allah shine mai sanin gaibu. Shi shine kadai mai sanin gaibu. Me zai faru yau, me zai faru gobe, me zai faru anjima, menene zai afku? Allah shi kadai shine mai sanin gaibu, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Yanzu mutane sai ka tashi ka je gurin boka, kai mun kaza, sai bokan ya ce maka a'a, sau ai wannan ya maka kaza, ko saura maka kaza kaza ka mutu, ko kana da kaza kaza, ko mene kaza kaza. Wannan duk magana ne, camfi camfi ne. Babu wanda ya sani sai Allah shi kaɗai ya sani. Alkabirul muta'al, mai girma wanda shine girman shi akan komai, kuma shine yana sama da komai. Da fatan an gane.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. To duk a cikinku, duk abun da ka yi dare ka ɓuya, ko a cikin dare cikin duhu ka tona rami, rami ka ƙara tona rami a kanta, ka ƙara tona rami a cikinta, rami har bakwai, ka shiga can ciki na bakwai, ka rufe kanka, ka lulluɓi, ka lulluɓi, sannan ka rufe rijiya wannan rami ta sama, kuma ka ce za ka yi wani laifi da ba wani zai gani ba, wanda zai taɓa sani. Wannan in ka yi shi a wurin, ka rufe wannan rami, babu akwai mutumin da zai sani ne? Amma Allah yana sani. Tun kana yi Allah yana ganin ka. Kuma ko wani abu ka ɓoye shi a zuciyarka, duk Ubangiji Allah shi yana, tun kafin ka yi niyyar shi, ka ɓoye shi a zuciyarka, Ubangiji Allah yana sani shi. Hakan nan kuma idan abu ka yi shi a zahiri a bayyane, yanzu abin da yake faruwa a ciki mu muna zaune a nan ba mu sani ba, abin da yana faruwa a waje mu muna nan ba mu sani ba, abin da yake faruwa a wajen mu nan su na waje ba su sani ba, amma Ubangiji Allah yana sane da komai, a ɓoye a zahiri, duka Ubangiji Allah yana da saninsa.
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Duk wanda yake ɓuya da daddare tukunna yayi laifi, wai daga idon mutane ka ɓuya da daddare ka yi laifi, Ubangiji Allah yana sane, yana sane da shi. Kaman wannan hadisi na manzon Allah wanda yake ce sab'atun yadhilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilli, al-imamu al-adil, wa shabun nasha fi ibadati rabbih, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabbani fillahi ittama alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun talabathu imra'atun Zatu malin wa jamal, me qala? Qala inni akhafu Allah rabbal alamin. Da ya shiga, ta rurrufe dukka ƙofofi, duka gaba ɗaya ta rurrufe su, ta lulluɓe komai, ta kulle ƙofa. Yace kowane kuli fa kar ki bar kuli ko ƙararrami. Sai ta bi dukka ta rufe, tace yanzu kan komai ya rurrufu. Sai ya ce mata akwai ƙofa ɗaya, akwai waje ɗaya haka yanzu bakin kasa rufewa. Sai ta ce mani wani ƙofa kuma gashi komai ya rufu? Ta ce akwai ƙofar Allah wanda kin kasa rufewa. To Ubangiji Allah yana da sanin komi, ko menene ka ɓoye shi ɗin, komi Allah yana ji yana gani. Ko dan wai ka ɓuya da daddare daga idon mutane, amma daga Allah kan ba za ka iya ɓoye kanka ba.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ku duba rahama ta Ubangiji Allah mai girma ga bayinsa. Kaman da daddare akwai mai gadai da suke aiki. Mai gadai suna aiki da daddare. To Ubangiji Allah zai tura musu mala'iku da za su kiyaye su daga wani abun sharri. Kar ka ce Allah baya so na fa. Lafiyan da kake gani Allah ne yake baka. Kamar kuna bacci da daddare, kowane mutum yana bacci da daddare, Ubangiji Allah ya kan kawo mishi mala'iku wanda za su tare shi su rufe mishi asiri daga wani abun da zai zo ya same shi. Abun sharri, abun matsala, sai Ubangiji Allah zai zo ya kare kai ka maka abun nan, mala'iku za su kare ka daga shi. Kamar mutum yana aiki na mutane da daddare, sai kaga Ubangiji Allah sai su suna aiki, zaka ce a wannan polisawa bindigan su da me bindiga zai kashe aljani ne? Bindigan ai aljani ya zo, to Ubangiji Allah zai kare su daga wannan abubuwa duka na dare wanda suke fita. Akwai halittun Allah da yawa wanda da daddare za su fita, kuma akwai abubuwa da yawa na masu rashin tsoron Allah suke faruwa. To amma Ubangiji Allah sai ya kawo wa kowane bawansa mala'iku. Ko kana kwance akan gadonka, Ubangiji Allah zai kawo mala'ika, zai tare ka, zai kiyaye ka har ka tashi ka farka tukunna shi ya tafi. Wannan rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala, bai bar mu ba fa. Shine ana ce Ubangiji Allah ya fi tausayinka akan iyayenka da suka haife ka ma. Babu wanda ya fi kusa da kai, babu wanda ya fi tausayawa ka kaman mahaliccinka.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji Allah mai girma, idan ya so, idan ya baka ni'ima, ya baka ni'ima mai na musulunci, na addini, to wannan ni'ima idan kaga wani abu ya same ka, idan kana jin tsoron Allah, kana sallah a lokacinta, kana riƙe amana, kana azumi daidai kaman yadda Ubangiji Allah ya faɗa, duk dai umarnin Allah da ya ce a bi shi, kana bi shi, kana bin wannan umarnin Allah daidai, to fa idan wani abu ya same ka, to ba Ubangiji Allah ne ya maka ba, sai dai idan kai ka canja daga godiya wa Allah, ka zo wajen rashin godiya wa Allah, sai Ubangiji Allah sai ya nuna maka a haka. Ubangiji Allah ba zai taɓa canja mutum daga inda yake ba, sai dai idan mutum ya canja kansa. Da fatan an gane, sai dai idan mutum ya canja kansa daga mai kyau zuwa rashin kyau, ko kai ka ƙi ka canja kanka daga mara kyau zuwa mai kyau. To sai wannan ko menene ya same ka, wannan ba daga Allah ba ne, daga kai ne. Da fatan an gane. Kai kana wani laifi sai ka ce Allah ya shirye ni zan bari, kuma amma ala kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi. To wannan ai kai ne kai wa kanka, ba Allah ne ya maka haka ba. Wa iza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah wa ma lahum min dunihi min wal. Idan Ubangiji Allah ya so ya halakar da mutum, koko ya halakar da mutane irin kafirai da suke ƙaryata annabawansu, wannan in Allah ya so ya halaka su ko ya saukar musu da bala'i, ya saukar musu da azaba, ya saukar musu da mahala, babu wanda ya isa ya hana shi, kuma babu wanda ya isa ya mayar da wannan halaka ko azaba na Allah da yana so ya saukarwa masu rashin ji. Haka Ubangiji Allah ya ce, kuma babu wanda ya isa ya ba su nasara ko kariya daga azabar Allah. Allah ya kiyaye mu, kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu mutu da imanin mu, Allah ya sa kuma mu dace, Allah ya karɓa ibadun mu, abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda kuma mun yi laifi Allah ya gafarta mana.